من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. صدق الله العظيم.
الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan izala,
Allahu Akbar.
Ahlus sunna, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara mana wannan haɗuwa mai albarka a wannan yammaci a wannan gari na Anka, ƙaramar hukumar Anka, jihar Zamfara a tarayyar Najeriya. Wannan haɗuwa muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka mai yawa. Malamai da dama sun gabatar da wa'azi da karantarwa ga al'umma. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lada mai yawa. Yanzu shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya, Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya sauka, kuma ya yi man nasiha mai gamsarwa. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Kafin shi, Malam Abubakar Giro Argungun, chairman na Working Committee na ƙasa baki ɗaya, ya hau ya yi bayani da jan hankali da wa'azi mai gamsarwa akan abin da ya shafi conference namu wanda za a yi a garin Lagos in Allah ya yarda, ranar 14 da kuma 15 ga watan February 2014 insha Allah. Muna fatan Allah ya nuna mana wannan conference lafiya. Allah shi ba da ikon halatta baki ɗaya. Jawaban da ya yi, babu shakka ‘yan uwa sun gamsu da wannan jawabi. Ina addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Kafin shi ya hau, har yanzu Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, sakataren wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, shi ma ya hau ya yi wa'azi mai gamsarwa. Muna fatan shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma kamar da Sheikh Giro ya faɗi, kun dai ga Sheikh Muhammadu Kabiru Gombe akan mimbari, kun kuma ji irin sharrance-sharrance da aka yi ta karantawa a kansa. Kuma wannan ba farau ba ne, waɗanda suke yi addu'a muke Allah ya shirya da su. Malam Muhammadu Kabiru Gombe, Allah ya ƙara ƙarfafa ka wurin karantar da wannan sunna a kowane wuri. Kuma masu yin sharri ba za su daina ba, ba gare ka kawai ba. An yi ta sharrance-sharrance kamar yadda malamai masu wa'azi suka yi bayani. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da kansa ya bar duniya, amma ba a daina wannan addini na musulunci ba. Alaran mama ayan da ya fara karanta mana a wannan lokaci kafin hauro, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Ko afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi fala yadurru Allah shay'a. Saboda haka sai kenan rayuwar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a matsayin jagora na duniya baki ɗaya, lokacin da babu shi addinin yana nan, shi ya zo da addinin, ya karanta da duniya addinin, kuma har yanzu ya tafi, ana nan ana yin addinin har zuwa ran tashin alkiyama. Saboda haka don ba Malam Muhammad Kabiru Gombe ko babu wani ɗaya daga cikin shugabanni na ƙungiya, za a daina karantar da sunna?
Ba za a daina ba. Saboda haka muna fatan Allah shi ƙara ƙarfafa mu. Kafin shi ya hauro, shi ma mataimakin shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, Sheikh Usman Isa Taliyawa, ya yi jawabai masu gamsarwa, kuma kowa ya gamsu da irin karantarwa ko wa'azin da ya yi mana. Muna zaune, ‘yan uwa suna cewa muna fatan Sheikh Usman Isa Taliyawa lokaci zuwa lokaci irin wannan faɗakarwa da ya yi wa ɗaliban ilimi akwai bukatan ci gaba da nanata shi, musamman ma waɗanda suke amfani da wa'azi da karantarwa ta hanyar Sunna TV. Ya yi mana nasiha cewa duniya ce take sauraron mu baki ɗaya. Kafin shi ya zo, shi ma Sheikh Abdulkadir Kazaure, da yawa daga cikin 'yan uwa ba su san shi ba, da yawa kuma sun san shi, suna jin wa'azinsa. Matasan da wannan ƙungiya take da su, Allah kaɗai ya san iyakansu, ba mu san iyakansu ba. Shi yasa wata rana Malam Muhammad Kabiru Gombe ke cewa ga wasu yara nan suna tasowa, idan sun zo bakin mimbari fa to Allah ya sauke. Wa'annan yara sun so mu haurowa kan mimbari, abinda suke faɗi shine qala Allahu qala Rasulullahi. Muna fatan Allah ya musu albarka. Shi ma Sheikh Ishaq Barista Rijiyar Zaki ko shi ma ya zo ya gabatar da wa'azi mai tasiri. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Asadus Sunna shi ma ya gabatar. Bayan nan ko kafin nan, ɗana Isa Ibrahim Bawa mai shinkafa, shi ma mun same shi yana wa'azi. Kafin shi na san waɗansu bayan Allah sun yi wa'anda ba mu same su ba. Dukkaninsu muna fatan Allah ya musu sakayya da aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan sauraron wannan wa'azi mai albarka. Allah shi ba mu ikon aiki da shi. ‘Yan uwa musulmai, akwai nasiha da nake so in yi wa masu sai da kaset. Masu sai da kaset suna da alkhairi mai yawa a cikin wannan ƙungiya. Wa'azuzzuka da ke isa ko'ina a duniyan musulmai masu jin harshen Hausa, kafin mu samu Sunna TV, su masu kaset ɗin nan ta hanyar su aka yaɗa wannan wa'azi ko'ina. Kullum in na hau kan mimbari, nakan yaba wa ƙungiyar union na direbobi. Farkon kafa ƙungiyar Izala, waɗanda suke ɗaukan wa'azin daga gari zuwa gari su kai, su ne 'yan union na motoci. Za su ɗauki fasinja su sa mishi kaset a cikin moto na wa'azin ƙungiyar Izala. Tun ba a so har aka shiga so. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Su ma masu kaset ta wannan hanya suka ringa yaɗa wannan kaset, ya ringa tafiya ko ina. Ina fata wannan aiki da suke yi kar su ɗauka kawai aiki ne na samun abinci, su ɗauka hanya ce su ma ta yaɗa da'awa. Ta wannan hanya za su samu lada mai yawa. Akwai abin da waɗansunsu suke yi don su yi tallan kaset. Wa'azi wanda ya yi wa'azin daban, abin da aka yi daban, saboda su samu kasuwa sai a ɗauko hotunan waɗansu malamai waɗanda ake ganin tasirinsu ko ake ƙaunansu ko ake so a ji karatunsu, sai a sa a bayan wannan kaset don a yi tallan kaset ɗin. Idan an zo an saurara, sai ka ji babu wannan malami a cikin kaset ɗin gaba ɗaya. To ƙungiyar Izala ba ƙungiyar yaudara ba ce. Don haka masu kaset, kada ku yi yaudara. Ba ma koyar da ku yaudara, muna koyar da mutane yin gaskiya. Ka ɗauko kaset ɗin Malam Kabiru Gombe ka sa hotonsa a baya, alhalin wanda ya wa'azin watakila wani malami ne daban a can. Yadda Allah ya sanya jama'a suke ƙaunan sauraron wa'azin Malam Muhammad Kabiru Gombe da sauran maluma, duk masu zuwa sauraron wa'azin nan suna zuwa don Allah, kuma duk malaman nan da suke wa'azi suna yi don Allah. Muna fatan Allah ya ba su lada saboda Allah. Kuma ku ci gaba da yin sai da kasa ɗin don Allah. Malaman nan da suka yi wa'azi, ku faɗi gaskiya, malam wane ne.
Duk wanda yake sha'awa don ya saurara zai saya ya saurara. Wani malami daban ya yi wa'azi, ka ɗauko hoton Malam wato Abubakar Giro Argungun kasa, alhalin ba shine mai wa'azin ba, ka yi yaudara. Wani malami ya yi wa'azi, ka ɗauko hoton Dr. Ibrahim Jalo Jalingo kasa, kenan kai bukatanka kawai ka yi tallan kaset. Ina muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Kuma akwai waɗansu kaset ɗin da ba su dace da filin wa'azinmu ba. Wasu ma in ka sai kaset ɗin ka je ka samu kaɗe-kaɗe ne, wani ma a ciki ka je ka samu an yanke ko an sa wani abin da bai dace ba. To nan gaba kaɗan za mu yi muku kwamiti na 'yan kaset, a ringa tantancewa a san su wane ne ya kamata su sai da kaset da waɗanda ma ba su dace su sai da kaset ba. 'Yan kasuwa da suke sauraron wa'azi, su ma muna musu nasiha, an zo sauraron wa'azi kuma har da sai da kayayyaki a wurin wa'azi, an samu fa'ida kusan guda biyu. Don haka ku ci gaba da sassauci wurin sai da kayayyaki, domin al'umma suna fa'idantuwa. Alheri ya shigo garin Anka, watakila akwai kayayyakin da ba a iya samun su sai ran kasuwa ko sai ran jajibere ko sai lokacin da ake trade fair, amma dalilin wannan wa'azi yanzu za a samu rahusa, al'umma su samu kaya cikin sauƙi. ‘Yan kasuwa, ku ci gaba da yin sauƙi, Allah zai kawo muku sauƙi a cikin lamarinku. Fatan Allah ya sanya muku albarka. Don haka ‘yan uwa musulmai, wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da muka hararo. Na biyu, waɗanda suka tallafa don wannan wa'azi ya tabbata har ya kawo wannan lokaci, akwai Honorable Lawali Anka, muna mishi addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi, da shi da Honorable Commissioner Ahmad. Sun yi iya ƙoƙarinsu, ba su kaɗai ba, akwai waɗanda ma ba a ambace su ba. Duk wanda ya taimaka, muna addu'an Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ba mu ladan da ake samu a irin wannan aiki mai albarka. ‘Yan uwa musulmai, muna yin jaje ga alaramman mu, Alaramma Usman Birnin Kebbi, ya yi hatsari da moto kuma, amma alhamdulillahi akwai sauƙi, sai dai ta wannan hanya ya buge wani, har dalilin wannan ya zama ajalin wanda aka buge shi. Muna fatan wanda aka buge musulmi Allah ya gafarta mishi, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya na wannan hatsari da ya faru da shi, Allah ya ƙara tsare mu baki ɗaya. Shi yasa kamar yadda Malam Abubakar Giro Argungun ya faɗi, yayin da za a tafi wannan wa'azi na Lagos, ba ma na Lagos ba, wannan wanda aka zo nan, ina fatan kamar yadda nake muku nasiha da jan hankali, a koma cikin nitsuwa, direbobi a ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ku dangane da rayukan mutane da kuke ɗauke da shi. Ina fatan a kula da wannan. ‘Yan uwa musulmai, har yanzu muna ainihin wato ƙara addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara sanya wa wannan ƙungiya albarka. Wannan ƙungiya tamu ta gamu da ainihin wato abubuwa da dama. Akwai waɗanda tafiyan nan da ake ciki su tafiyan ba ta yi musu ba, ƙoƙarinsu su ga cewa ƙungiyan ta faɗa cikin bala'i da tashin hankali. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, in masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. Waɗanda duk na? Alramma. Sunan shi kenan? To, ana gaya mini wanda ya yi, akwai wanda ya accident kuma shi ma Alaramma ne, Jibrin, shi ma Allah ya mishi rasuwa. Muna addu'a Allah ya gafarta mishi. Shi Alaramma Birnin Kebbi, shi ya yi accident ɗin ne ya buge wani. Shi ma muna addu'a kamar da na faɗi, muna jaje, Allah ya ba shi lafiya, wanda ya rasu kuma Allah ya gafarta mishi. ‘Yan uwa musulmai, waɗanda duk suke nufin wannan ƙungiya da sharri da bala'i da rigima da tashin hankali, daga ko'ina suke, ya Allah mun barka da su. Ƙungiyar nan ƙungiyar ka ce, ƙungiyar addinin musulunci mai nufin tsayar da ainihin wato littafinka Da sunnan manzon ka tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya Allah, ka ba mu kariya, ka ba wa wannan ƙungiya kariya. Ya Allah, ka ba wa wannan ƙungiya kariya. Ban ji kun ce amin ba. Ina ‘yan izalan suke? Da kuka zo wannan wuri, wa ya ba ku kwabo don ku zo wannan wuri? Don wa kuka zo wannan wuri? Don Allah kuka zo? To taro irin wannan Allah yakan sanya mala'iku su kewaye, su ƙara kewayewa, su gaya wa Allah ga irin taron da ake yi. Ya Allah, muna kamun kafa da taron nan da muka yi saboda kai. Akwai waɗanda suke ƙulle-ƙullen sharri wa wannan ƙungiya, waɗansu ma ba musulmai ba ne, waɗansu ko musulmai ne, waɗansu kuma Allah kaɗai ya san menene suke nufi da wannan ƙungiya, ko ma a ina suke, ya Allah mun barka da su. Allah ka ba wannan ƙungiya kariya, Allah ka ba wannan ƙungiya kariya, Allah ka ba wannan ƙungiya kariya, Allah ka isar mana, Allah ka kare mu. Duk waɗanda suke shirya mana sharri a ko ina suke, Allah ka watsa wannan sharri, Allah ka yi maganin su. Ya Allah, ba mu da ƙarfi sai da ƙarfinka. Ya Allah, ka tunkuɗe mana abin da ba mu iya tunkuɗewa. Ya Allah, muna roƙonka ka ba wa malaman wannan ƙungiya kariya, ka ba wa shugabannin wannan ƙungiya kariya, ka ba wa 'yan agajin wannan ƙungiya kariya, ka ba wa 'yan wannan ƙungiya duk inda suke kariya, ka sanya wa wannan ƙungiya albarka. Ya Allah, muna roƙonka. 'Yan wannan ƙungiya ku ce subhanallah, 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 walhamdulillah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Ku ci gaba da yin wannan, ku ci gaba da karantawa. Duk wata masifan da ta taso Allah zai kare mana. Ya ku ƴan uwa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara sanya mana albarka, ya ƙara kare mu, ya ƙara mana jagoranci. Ƙungiyar nan ba ƙungiyar siyasa ba ce, taro ne Allah ya haɗa mu saboda Allah. Shi yasa duk tarurrukan mu ba wanda ya sai ya tara ku banda Allah, ba wanda ake ba komai ya zo. Inda 'yan siyasa ne za su tara irin wannan taro, Allah kaɗai ya san kuɗin da za su kashe. Bayan kuma sun kira taron ba nutsuwa irin wannan, domin nutsuwa in ka ga an nutsu ana magana, ba magana na kuke sauraro ba, maganan Allah kuke so ku ji. Ba maganan da yake kawo nutsuwa fiye da maganan Allah. Ala
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Ala rama ba mu ji da kyau ba.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Ya ku ‘yan izala, me zai nitsar da ku ya ba ku nitsuwa? Me zai ba ku nitsuwa? Alƙur'ani. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Masu imani abin da ke sanya su nitsuwa ambaton Allah, littafin Allah, alƙur'anin Allah shi ke sanya su nitsuwa. Allah ka nitsar da mu da alƙur'ani, Allah ka ba mu nitsuwa da alƙur'ani. Ya ku ‘yan uwa musulmai, kamar yadda masu jawabi suka yi jawabi, muna gode wa Allah bayan mun samu Sunna TV kuma mun yi lancin na Sunna Radio. Wannan Sunna Radio, duk wanda yake so ya kama a yanzu maganan da muke yi, ya shiga www.jibusnigeria.org, www.jibusnigeria.org. Da ka shiga za ka ga JIBWIS Radio Online. Kana gani sai ka latsa, kana latsawa za ka ji wannan kira'a yanzu da Malam Ahmad Suleiman ke yi. Yanzu haka in kana da aboki a Canada, buga mishi ka ce ya kama, zai gaya maka yana ji. In kana da aboki a America, gaya mishi, zai gaya ma yana ji. In kana da aboki a Rasha, yana ji. South Africa yana ji. Malaysia yana ji.
West Africa yana ji, Makka yana ji, Madina yana ji, yana ji, yana ji.
Allahu akbar.
In jiwa da taimakon Allah da gudumawanku, Allah ya tabbatar mana da wannan. Idan ko kana Tune In Radio, Tune In Radio, in ka shiga Tune In, wanda yake da iPad ko yake da handset babba zai samu akwai Tune In, da shi yake kama BBC Hausa, Voice of America Hausa. Shi ma kawai sai ka ce JIBWIS Radio, shi kadai ne. Kana sa JIBWIS Radio shi ma zai fito. Saboda haka ta wannan hanya duk wanda ke iya sauraron wa'azi a Sunna TV, idan bai samu ya gani ba, to sai ya yi amfani da Sunna Radio da handset ɗinsa, sai ya kama dukkan shirye-shiryen da ke Sunna TV. In Allah ya yarda, na ga Sheikh Disina a wannan wuri, Ibrahim Disina yana nan. Tare da shi da ma'aikatan wannan Sunna Radio za su haɗu su tabbatar da cewa duk program da yake kan Sunna TV ya sauko zuwa Sunna Radio. Hatta wannan sanarwa na wannan wa'azi an yi a Sunna Radio. Muna fatan Allah ya sa albarka ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora. ‘Yan uwa musulmai, har yanzu wannan ƙungiya akwai tsarin ci gaba da wa'azi kowane bayan sati 2, kamar inda da ake yi, amma wa'azin jiha. Idan an yi wa'azi na ƙasa kamar haka guda ɗaya, muna ba da umarni ga jihohi kuma su tsara wa'azuzzuka na jihohi. Za mu yi postin maluma tare da haɗin kan shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Ko da baya nan, akwai mataimakinsa, akwai kuma darakta na da'awa, don za mu haɗa kai sai a gudanar da wannan in Allah ya yarda. Saboda haka muna kira gare ku a ci gaba da yaɗa abin da ya shafi ainihin wato wannan wa'azi da muke fata, muke tsammani kuma za a yi shi a Lagos in Allah ya yarda, 14, 15 ga watan 2 in Allah ya yarda. ‘Yan uwa musulmai, duk wanda ya abin kirki, wannan ƙungiya takan yaba mishi kuma ta ce ya yi abin kirki. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi abin kirki. Abin da ta yi wanda ya kai mu yaba mata, shugaban ƙasa ya sa hannu akan dokoki na 'yan luwaɗi. Yanzu Najeriya ƙasa ce mai addini. 'Yan majalisar tarayya na House of Reps, wanda bawan Allah Honorable Speaker Aminu Tambuwal yake shugabanta, sun yi muhawara, sun ce ba dai a Najeriya ba a ga ɗan luwaɗi da ɗan maɗigo suna fitowa suna yi akan hanya, ba su yadda da wannan ba. Da musulminsu da kiristansu sun ce Allah wadai, ba za su yadda da abin da Turawa suke so na a zo a assasa a yadda da cewa namiji ya auri namiji ba. Majalisar dattawa sun zama dattawan, sun ce su ma ba su yadda a yi ainihin wato luwaɗi ko maɗigo, homosexuality ko lesbianism, a ce a Najeriya namiji ya auri namiji, ba su yadda da wannan ba. Suka yi dokan, suka tabbatar da shi, sannan aka ɗauka kuma aka kai fadan shugaban ƙasa. Tunda majalisosin nan guda biyu sun yi dokan, shugaban ƙasa kuma sai ce babu yadda za a yi wannan majalisa masu girma su yi doka ya ce ba zai sa hannu ba. Don haka ya sa mata hannu. Yanzu in an samu ɗan luwaɗi yana luwaɗi, shekara 14 za a kama shi a ɗaure shi. To wannan bai isa ba. Musulunci cewa ya yi in an same shi dama da mai yin da wanda ake yi da shi a kashe su. To amma tun da kun soma ɗaukan matakin da ya kamata a bi, irin wannan shi ke taimakawa ƙasa ta samu zama lafiya. Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana idan muna son ƙasanmu ta zauna lafiya, Dole sai an kiyaye dokoki na Allah. Sahabbai ne na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Idan suna majalisa, in za su tashi, daga ciki akwai munafukai da suke zare kawunansu su fita, ba sa neman izinin manzon Allah. Allah ya ce wannan hatsari ne, zai haifar musu da ainihin wato tashin hankali da fitina da azaba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce menene, alarama?
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Da kyau. A gashe kaɗan gari.
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
To ka zo.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب
Sabun alim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Allah na magana da sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, cewa kar ku sanya kiran manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ku ringa kiransa kamar yadda kuke kiran junanku. Manzon Allah na da kima, yana da daraja. Allah da kansa bai kiran sunansa haka kawai sai ya girmama shi. Saboda haka Allah da kansa na ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, haka Allah ke kiransa. To kuma kar ku riƙa kiransa ya Muhammad, aha, kar ku yi wannan kamar yadda kuke kiran junanku. Allah ya hana sabon manzon Allah wannan don girmama manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sannan Allah madaukakin sarki sai ya ce
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
Allah ya san waɗanda suke sulalewa in ana cikin majalisa, in manzon Allah na huɗu ba a masallaci, in an soma magana munafiki sai gane da shi ake yi, sai yi kaman zai tashi ya tafi, sai ya sulale ya gudu. Masu irin wannan munafukai ne. A majalisar manzon Allah baka tashi sai ka nemi izinin manzon Allah. Sai Allah ya ce falyahdharil ladina menene yukhalifuna an amrihi.
يخالفون عن أمره.
Masu sabawa umarnin manzon Allah su faji tsoro, su kiyaye kada wata musifa ta same su, an tusibahum fitina, kada fitina ta same su na ainihin wato shakka, na kafurci, na munafurci, kada wata fitinan da ba san hawa ba, ba su san sauka ba, ya sauko musu, ko kuma wani azaba mai raɗaɗi ya same su. Idan har neman izinin manzon Allah, Allah na cewa a mai da hankali, to yaya wanda ke yin luwaɗi, yaya wanda ke maɗigo, yaya wanda ke zina, yaya wanda ke shan giya, yaya wanda ya mai da jinin ɗan adam shine abin shansa don neman mulki? Wa'annan duk bala'i ne wa ƙasa. Ba wannan ba, daga cikin bala'in da ke kawo ƙasa rashin zama lafiya, irin wa'azin nan da wa'annan matasa suka dinga mana, zagin sahabban manzon Allah, zagin matan manzon Allah. Ya ku ‘yan ɗariƙu na Tijjaniya da Ƙadiriya da sauransu, ku lura da abin da ‘yan Shi'a suke yi, dabara suka yi muku. Kuna girmama sahabban manzon Allah, kun ce kuna son Sayyidina Abubakar, kun ce kuna son Sayyidina Umar, kun ce kuna son Sayyidina Usmanu, kuna son Sayyidina Aliyu, kuna son Aisha, kuna son Hafsa, kuna musu addu'a. To me ya haɗa ku da mai tsine musu albarka? Don Allah ku tambayi kanku. An wayi gari ba ku sani ba, kun ɗauko ba dujala kuna bugawa. Wannan ba ɗabi'anku ba ne, ba mu san ‘yan ɗariƙa da wannan ba. Wallahi ina wucewa jiya na gansu da kaya irin na NBB, irin na Kirista, da ganga ana bugawa. Ni dai a sani na ga yayuna da yawa, maulidin da muka shina kamar shekara 20 da suka wuce, don Allah akwai irin wannan? Babu. To an muku dabara an shigo da ku Shi'a, ku ba ku sani ba. Ina magana da wani babban shehi, Ya ce ai abokanan gaba guda biyu ne, akwai na tsaye akwai na kwance. Na ce akaramakallahu, wanne ne na tsaye? Ce abokin gaba na tsaye ɗan Izala. Wane ne na kwance? Ce ɗan Shi'a. Saboda haka sai kenan ya kamata ku gane mu ba abokanan gaban ku ba ne, mu ai masoyan ku ne. Alqur'ani muke karanta muku da sunnan manzon Allah, mu kira ku mu ce ku zo ku riƙe Allah da manzonsa. Sannan ga 'yan Shi'a suna muku dabara, suna tsinewa Sayyidina Abubakar da Umar, sannan sun zo sun haɗa kai da kowa ai maulidi tare. Kuma da hankali da wannan sharri ne, kuma da hankali da wannan sharri ne, yana haifarwa ƙasa da bala'i da tashin hankali. Kuma in kana ƙaunan Allah, kana ƙaunan manzon Allah, to yaya ba za ka so sabon manzon Allah ba, wanda Allah da kansa ya ce ya yarda da su, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Sune wanda Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Akramaka Allah, radiyallahu anhu.
والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Me kace?
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Ba su ji ba da kyau.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Ga yawa 'yan ɗariƙa ba su ji da kyau ba.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Gaya musu 'yan Shi'a na tsine musu albarka, ba su ji ba.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Kai, akramaka Allah.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Allah ya maka albarka alarama. Wanda Allah ya ce musu radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. To kuma dan Shi'a ya ce Allah ya tsine musu, kuma ka ce kai ka yarda da su. Akramakallah, Allah shi gafarta. Ina son annabi, ina son annabi da zagin Sayyidina Abubakar? Me ya hada ka haɗin kai da mai zagin Sayyidina Abubakar? Me ya hada ka haɗin kai da mai zagin Aisha? Ai gwanda kai haƙuri da mu, mu ne naka, mu ne naka. Ka zo ka gyara bidi'anka kawai mu tafi tare. Eh, ka rabu da bidiyoyin nan, ka zo mu tafi tare. Saboda me? Dukkan ayyuka ana auna su ne da zantuttuka na manzon Allah. Manzon Allah ne tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ce man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Ayyukanka gaba ɗaya in bai kama da na annabi ba, an mayar maka, ka zama ɗan bidi'a. Saboda haka ya ku ƴan uwa musulmai, mu ci gaba da addu'a Allah ya zauna da mu lafiya a Najeriya. Duk wanda ke nufin mu da sharri, Allah mun barka da shi, Allah maɗaukakin sarki ka isar mana. Kuma babu dare babu rana ku ci gaba da yin addu'o'i, ku ci gaba da gyara niyoyinku, ku riƙe masallatanku da makarantunku, makarantun mata da makarantun yara, a je a ci gaba da yin addu'o'i, Allah shi ba mu zaman lafiya. Da waɗannan ‘yan kalmomi na san mun riƙe ku da yawa, kuma akwai wa'azi gobe in Allah ya yarda, wanda za mu zo mu haɗu don a ci gaba da ainihin wato wannan wa'azi, kafin kuma mu sallami bayin Allah don a koma gida. Muna fatan kada wani ya ce zai kama hanya cikin daren nan, ya kama hanya ya tafi garinsu.
Wa'azin jiha sati 2 masu zuwa.
To, wa'azin jiha sati 2 ne masu zuwa. Kenan jihohi, kowace jiha za ta shirya wa'azinta kafin nan a shirya wa'azi kuma na ƙasa. Sheikh Abbas Jega yana na ana, ina so ya hauro ya zo ya mana addu'a na musamman. Allah shi ba mu kariya, ya ba wannan ƙungiya kariya, ya yi mata albarka. Lokaci lokaci dole mu ringa yin addu'o'i domin neman kariya daga Allah. Sheikh Abbas Jega, zo ka yi mana addu'a, mu yi tawassuli don neman kamun kafa ga Allah. Allah ya zauna da wannan ƙungiya lafiya, Ya zauna da Najeriya lafiya, ya sanya ainihin wato albarka. Kuma gobe in Allah ya da
Aminu Abubakar fito baya lafiya, ya mashi addu'a, ko da ke ya fito asibiti.
To akwai marasa lafiyan mu wanda ba su da lafiya, duk muna addu'a Allah shi ba su lafiya baki ɗaya.
A takbir, a takbir! Sanarwa da shugaba ya yi, umarni ake baiwa jihohi, kowace jiha sati 2 masu zuwa ta tabbatar da ta shirya wa'azi na jiha. Sannan daga national za a yi posting ɗin malami mai wa'azi a kowace jiha a jihohin Najeriya. Saboda haka ba mu amince wata jiha ya zama bata shirya wa'azin jiha ba, a turo malami ya samu ba a shirya ba.